Domin ba yadda za a yi a yada irin wannan fatawa ta boko haramun ne, shiga aikin gwamnati kafirci ne, ta samu karbuwa sai a wurin da jahilci yayi kaka gida. Duk wurin da ake da wayewa da kuma wadataccen ilimi, babu yadda za a yi wannan fatawa ta samu gindin zama. Babban misali, ɗauki wurare waɗanda suke da ilimi da yaɗuwarsa da kuma yaɗuwar ɗaliban ilimi masu ƙwazo a wannan ƙasa, za ka samu wannan fatawa ko ta je to za a koro ta waje. Amma duk inda aka samu ilimin ya yi karanci tsakankanin matasa, ko ga masu ilimin amma karantarwar ta yi karanci, to dole ne a samu ire-iren wannan fatawa ko wadda ta fi ta muni ma, wato ainihin ta zo ta yaɗu a nan gaba. Sannan abu na biyu, wajibi ne wato ainihin ga su jami'an tsaro da suke sa ido kan abubuwa da kaje su zo su fahimci cewa wannan wata babbar fitina ce wadda ya kamata suna bin diddiginta, suna kuma ƙoƙarin ɗauka mata matakin da ya dace da ita. Ba na nufin kisa ko ɗauri ko wani abu makamancin haka. To amma jami'an tsaro ne mutanen da suka fi kowa gano hanyar da za ta wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasa, wadda ba za su ƙyale wata wuta tun tana 'yar ƙanƙanuwa yadda za a iya bushe ta da baka ta zo ta ci gaba da ruruwa ba, har ya kasance ta kai girman da in ma ka kawo motoci uku na ruwa ka zuba mata ba za ta mutu ba. Ina ganin akwai rashin hikima a cikin wannan. Sannan kuma abu na gaba na uku shine su mutane waɗanda suke ba su yi karatun addini ba ko sun yi shi sama-sama, su sani cewa wato ainihin addini fa amana ce. Kuma dukkan wanda zai fatawa ya ce wa mutane haramun ko halal, ya sani fa yana magana ne a madadin Allah, yana magana ne a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya san menene abin da ya sanya hannu a kai a madadin Allah, domin kamar yana yin sayin ne ko sanya hannu ko sigineta a madadin Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya bayyana haka karara, wanda yake nuna yin fatawa ka ce kaza ya halatta ko haramta, to fa kana magana ne a madadin Allah, wato ba wai kana magana ne a madadin kanka ba. To kasancewa shin abin nan da kake magana akan sa a madadin Allah, Allah ne ya tura ka? Kai ba manzo ba ne ba. Dan ci wata magana ta manzo ka tattara matsaloli na addini akan haka. To idan har ya kasance ɗalibin ilimi zai tsarkake niyya tsakaninsa da Allah, ya bi diddigin matsala a ilmance kafin ya faɗe ta, to na tabbatar wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da zai magance ita kanta wannan matsala. Su kuma gama garin mutanen da bi suke yi, to ba su ne fa za su yi hukunci ba su ce wani malami ne wani jahili ne, dan su ba su da ilimin da zai sa su su yi wannan hukuncin. Duk abin da za su yanke na hukunci to za su yanke ne a matsayin zato, a madadin wato a matsayin shaci faɗi, amma ba a matsayin abin da suke da tabbas wato ainihin a kansa ba. Sannan kuma abu na ƙarshe da ya kamata ku sani shine, wanda ma bai sani bai sani, shi wannan bawan Allah da yake yaɗa wannan fatawa, shekarunsa nawa a cikin rayuwa, sannan da mai da mai yayi karatu a wajen malamai, sannan wani littafi da wani littafi ya karanta. A birnin irin Maiduguri, na tabbatar in zai wa kansa adalci, ya tabbatar akwai wanda suka fi shi ilimi, akwai wanda suka fi shi tsoron Allah, akwai wanda suka fi shi gudun duniya, akwai wanda suka fi shi kishin addini. To ta yaya aka yi ba su fahimci shi abin da ya fahimta ba? A gari irin Maiduguri na tabbatar akwai wanda yake kansu ɗaya da shi ta fuskar ilimi ko tsoron Allah ko takawa. To ta yaya aka yi ba su fahimci irin abin da ya fahimta ba? Adadin waɗanda za a ce sun ɗara shi cikin malamai su suka fi yawa sama da adadin wanda ya fi. Sannan adadin waɗanda suke kansu ɗaya tsare kunsa ne, sa'o'insa ne a fagen ilimi, su suka fi yawa sama da wanda za a ce ya fi su. Ina ganin baya daga cikin adalci ya ɗauka dukkan malaman da ake da su jahilai ne shine ya fahimci daidai, sawa'un waɗanda suka fi shin ko waɗanda suke sa'o'insa. To ba ma wannan ba, ya ɗauka cewa manya-manyan malamai da duniyar ilimi ta aminta da su, irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin su Sheikh Salih ibn Uthaymeen da sauran manyan malamai ko a ƙasar Saudiya ko a Egypt da sauran wurare, ya ɗauka cewa duk waɗannan jahilai ne, abin da suka karanta ba karatu ba ne ba, nashin shine karatu. Ina ga wannan yana daga cikin jahilci. Sannan fatawar da ba yadda asali a kanta da zai iya makalkalewa akan shi cikin magabatan baya, sai 'yan zamanin ire-irensa 'yan taratsi.